قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن الذي يشبع وجاره جائع إلى جنبه. رواه الحاكم وصححه الألباني.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, yau muna ranar Asabar da shine 18 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1442 bayan hijira, wanda ya daidai da 2 ga watan Januwari, shekara ta 2021 miladiya. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga Anas ibn Malik, yadda Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Wanda Allah sallam ya ce: "Laisa mu'min alladhi yashba", ba mumini bane wanda zai kasance ya cika cikinsa da abinci ya ƙoshi, wa jaruhu ja'i'un ila janbihi, alhali ga maƙocinsa kusa da kusa yana gefen gidansa, a alhali wannan maƙoci ya kwana cikin yunwa. Wannan hadisi Imamul Hakim shine ya fitar da shi, sannan Shekhu Nasiruddin Albani rahimahullah ya inganta wannan hadisi. Wannan hadisi, manzo Allah sallam yana nuna mana irin yadda ya kamata mu ba wa 'yan uwanmu muhimmanci, kamar yadda manzo Allah sallam yake ba wannan ɓangare na mutane, wato talaka waɗanda ba su da shi, ba yadda za su. Manzo Allah kullum yana ta tuntuni a kansu, yana ganin menene a zai sama musu mafita, wanda waɗannan mutane talaka fakirai ko lokacin Annabi sallam su ne abokan zamansa. Manzo Allah galibi idan ka je wurinsa zaka samu irin su ne waɗanda ba su da shi. Wannan hadisi yana nuna mana mu ba irin waɗannan mutane muhimmanci. Sannan kuma kamar yadda manzo Allah sallam ya faɗa a farkon hadisi, wannan kora imani da aka yi ana nufin cikakken imani. Zai kasance mutum yana da wani ɓangare na imani amma imaninsa bai cika ba, matuƙar ba zai wato binciki mai makwatansa suke ciki ba. Kamar yadda muka san rayuwa ta yau, za ka ga za ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, adadin da ya fi haka ma ba lallai ne samu abin da za su ci ba. To ya kasance kullum muna tantance game da waɗannan bayin Allah, ya za a yi mu da Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata mu da ba ma buƙatar wannan abincin, mun buƙata har ma buƙatar tamu ta kai mun bar wani abincin, ya za a yi mu nemi waɗannan mutane za mu taimaka musu? Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.